To ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Eh to, ka san dole kowace gwamnati da ta zo tana da irin nata sauye-sauye da naɗe-naɗe da take yi. Wannan ɗin ma ba sabon abu ba ne. Kusan kowane lokaci in ka gani, kowa ya zo da irin mutanen da yake so ya tafi. Haka zamani take. To wannan ɗin ma bai bambanta ba, da shike ka san abu ne na naɗe-naɗe, wadda shi wadda aka ba su kujeru daban-daban. Kaga farko shi National Security Adviser an ba ma Nuhu Ribadu, daga mai ba da shawari na musamman yanzu ya zama shi National Security Adviser, wurin da tsohon Janar Ali Monguno yake riƙe da ita. Na farko kenan. Na biyu kuma Major General wane ne, CG Musa, shine aka ba shi Chief of Defense. An baka manta ba, Chris ya zauna a nan jihar Plateau, kuma dan nan Southern Kaduna ne. Shine aka ba shi, ma'ana aka ba shi Chief of Defense. To in ka sake tsallakewa kuma akwai Lieutenant General TA Lagbaja, shine aka ba shi Chief of Army Staff. In ka sake tsallakewa ka zo, akwai Rear Admiral EA Ogalla, shi dan kudu maso gabashin kasan nan ne. Shi ma kaga shi an bashi shi na sojan ruwa.
Sojan ruwa.
Sai aka sake zuwa gaba kaɗan, AVM HB Abubakar, shine aka bashi shugaban hafshin sojan sama. In ka sake wucewa gaba, wanda aka ɗora shi da tsohon mukaddashi ne na shi tsaro lokacin da shi Bola Ahmed Tinubu yake gwamna a jihar Lagos, wato ma'ana DIG Kayode Egbetokun, shine aka bashi yanzu a matsayin mukaddashi na Inspector General na 'yan Akwai Major General Ipa Odunduyi Oduede, shi aka ba Chief of Defense Intelligence.
sanda.
To kaga wa'annan matakai na farko kenan da aka yi na ganin cewa wa'anda suke kusa da kuma shawarwari da za su bashi, don kusan shekara 8 nan da aka yi, koke-koken da muka yi shine wa'anda suke riƙe da shashin abin da ya shafi soja, wadda yake sojan sama, na ruwa da kuma su na kasa, ba su yin abin da ya kamata wurin magance matsalar tsaro da ake da shi, bara ma na su wa'annan 'yan ta'adda. In ka sake gaba kuma, ya sake rattaba wasu hannu akan waɗanda za su lura da abin da ya shafi tsaro da ke tsakanin Abuja, bare Abuja har zuwa Kebbi, na duk wa'innan rundunar sojoji. Wadda aka so ɗora shine Colonel Adebisi Onasanya, shine Brigade Command wanda yake cikin Aso Rock kenan, gefen da yake su ne wadda suke jiran 'yan kwana-kwana, wadda suke na sojojin da suke Aso Rock. In ka sake wucewa, akwai Lieutenant Colonel Moshood Abiodun Yusuf, shine yake 7 Guard Battalion wanda yake Asokoro, da yake dan gefe-gefe kenan, amma kusa da shi wannan Brigade Command din. Akwai Lieutenant Colonel Awalu Baba Inuwa, wadda yake shi ke aka dora shi akan shashin runduna na 177, wato Guards Battalion kenan, wanda yake Keffi. Shi ma kaga wani wasu guni ne na 'yan runduna wata kwana-kwana na su jami'an soja da suke wuni. In ka sake wucewa, akwai Lieutenant Colonel Muhammad J Abdulkarim, shine yake riƙe da runduna na 102 Guard Battalion wanda yake Suleja, da yake Niger kenan. Akwai Lieutenant Colonel Olumide A Akingbetosi, shine shi ma wanda aka ɗora shi akan runduna na 176 wadda yake Guard Battalion da yake Gwagwalada Abuja. Bayan haka, an ka tsallake, akwai wasu tsare-tsaren da aka yi wadda akwai wadda za su riƙe a cikin Aso Rock ɗin. Akwai villa inda suke a cikin Aso Rock can ciki, wadda za su riƙe wasu makamai daban-daban. Akwai Major Isa Faruk Audu, wanda shi yake riƙe da shashi na 14,695 Command Office na state na wanda yake State House Artillery, wanda suke lura da abubuwan da ya shafi makamai.
Makamai,
In ka sake wucewa, akwai Captain Kazim Olalekan Saminu, shi ma yana riƙe da wani second in command kenan na ita wannan State House Artillery. In ka sake wucewa gaba, akwai Major Kamaru Koyejo Hamza, shi ma yana nan commander na office state na State House Artillery Intelligence. Don an kasan akwai Artillery Command, akwai Artillery Intelligence, wanda shi ma yana nan yana riƙe da wurin, don irin wa'annan da aka ɗora su a wuraren wa'anda suka yi fice ne na shashin abin da ya shafi wa'annan kwaskwasin da suka yi, shi yasa aka nannaɗa su, ba su kusa da shi a shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, amma saboda jajircewan da suka yi yawanci shine aka ɗora su akan wa'annan matakai. Gaba sai ka wuce gaba, akwai Major S Adeola, TS Adeola, shi ma shine na commander na armament, wato abin da ya shafi su makaman da suke a Aso Rock da yake dudduba su a gani. Akwai Lieutenant A Aminu, wanda shine second in command na shi wannan Lieutenant TS Adeola kenan, wanda suke duba da armament, wato makamai. To duka hakan nan dai aka tafi. Nan gaba akwai wani wasu naɗe-naɗe da yi, kamar ya ɗora Hadiza Bala Usman akan abin da ya shafi tsare-tsare da kuma yadda ake sarrafa abubuwa na policy coordination. Akwai gaba kuma Hannatu Musa Musawa, ita ma an bata, ya naɗa ta akan mai ba da shawara na musamman kan abin da ya shafi al'adu da kuma nishaɗi da abin da ya shafi tattalin arziki. Akwai Senator Abdullahi Abubakar Gumel, shine aka bashi babban mai ba da shawari na shashin da ya shafi gefen sanatoci, wato wakilai dattawa. Akwai shi kuma Honorable Barrister Olarewaju, shi Kulle Ibrahim, shi ma an naɗa shi bisa kan kujera na mai ba da shawara na musamman kan abin da ya shafi 'yan majalisu, amma shashin 'yan wakilai. To duka dai tafiyan yadda aka yi kenan, amma mai sanarwa shine shi Willie Abasi, mai ba da mai rubuce-rubuce a ofishin sakataren gwamnatin tarayya. To kaga wa'innan naɗe-naɗe da aka yi jiya, wadda aka yi wasu da ɗan sauri, wasu kuma sai cikin dare aka yi jinkiri, duka an naɗa su. To kaga daman tsare-tsaren da kowa in ya zo zai yi kenan. Shi wannan shi ma kaga ga zuwan shi yanzu, abin da ya rage za mu ga yadda kamun ludayin su wa'innan, don kusan abubuwan da yawanci muke kuka akai ba shine daga wani shiya kake ko wani kabila ko wani ina ka fito ba. A'a, shin kana da kishin gina kasa? Don kusan in ka duba kamar a kowane lokaci da muke magana ana shine a Najeriya ne kaɗai kake gani sai an san sunanka, a san inda ka fito kafin wani irin taimako za a yi ko a yadda da kai in ma kana riƙe da wani kujera ne na gwamnati da aka baka. To amma idan har aka iya juya irin wa'innan tunani a wannan gwamnati, ko da na tsawon shekara 2 ne zuwa shekara 4, to kusan yadda da dama aka rasa shi, watakila za a so mu samun shi a hankali yana dawowa. Kuma ba komai ne muke buƙata ba, shine alƙawuran da aka ɗauka cika su, har a yi fiye da wadda ma ba a ɗauka ba, don saboda ganin kishi da ake da shi. To rashin kishi da kuma rashin shugabanci a kowane lokaci na gari shi yasa kake ganin muke kokwanto, muke kokawa, da kuma muke zaton cewa abubuwa kaza wadda ba su da daɗi shine muke ganin zai dinga faruwa. To amma kaga a wannan naɗe-naɗen da aka yi, muna kyautata zaton cewa kusan duk wanda aka naɗa shi, an naɗa shi ne bisa kan zai yi, kuma abin da ya shafi amana shine ake son a ga sun riƙe.
Comrade, mu kalli batun nation building ko kuma da kuma national unity, wanda ake ganin cewa kamar shi wato shugaban kasa a Asiwaju Ahmed Bola Tinubu wajen naɗa su wa'annan shugabannin tsaro an samu daidaito. Idan ka kalli wato shi chief defense, mutum ne da ya fito daga wato jihar Kaduna, wanda arewa ta yamma ne, kuma sai shi air chief, wato air marshal, ya fito ne daga jihar Kano, wanda arewa ta yamma ne shi ma. Dukansu su biyun, da chief defense da kuma air chief in, sun fito ne daga arewa maso yammacin Najeriya. Sai shi mukaddashin Inspector Janar na 'yan sanda, kaga ya fito ne daga kudu maso yamma, jihar Ogun. Sai kuma shi chief of army staff ya fito ne daga jihar Osun, wato kudu maso yamma shi ma. Shi naval chief ya fito ne daga jihar Enugu, wato kudu maso gabas. Sai kuma shi CDI ya fito ne daga jihar Cross River, wato South South. Da kuma shi National Security Advisor, wato Malam Nuhu Ribadu, ya fito ne daga arewa maso gabas, wato jihar Adamawa. Kana ganin shin za a iya cewa shugaban ƙasa ya yi adalci wajen baje wa'annan manya-manyan mukamai na hafsoshin tsaro a wato ƙasar, inda ba za a samu wasu ƙorafe-ƙorafe ba?
Eh, to daman abin da ake so kenan. Kusan korafe-korafen da aka yi tun kafin a yi zaɓe ne na cewa ita tiketin shi nan da ta ɗauki 'yan addini guda, ita ce ake ganin barazana.